Dole bawa fama mugun itace.
Dala da Allah ku sake shi, ku sake da Allah.
Suna ina jikokin?
Ni ma kaina ban gansu ba tun da safe.
Wai su waye jikokin mai garin nan?
Jikokin Mai Gari zango na biyu.
Ake kwafsa min akan Dije, wallahi matsala.
Zan cije ka.
Ya tome ka.
Ke DJ, ke wa kike so a cikin su?
Ni.
A'a.
Rufe idonka.
A na fahimce ki, in mai yake to nan zai.
Kaka kara kaka, wai shin ya za ta kasance? Audun ne zai haƙure barwa ya'un ko kuma ya'un ne zai haƙure barwa Audun?
Shi yasa nake ƙara narkewa a cikin soyayyarka.
Fito, me ya tsakaninki da mijina kike shishige me?
Ki ba komai wallahi.
A darki ɗin banza, a darki ɗin wofi.
Allon kumatinsa nake so.
Ado, kina da hankali kuwa?
A'a.
Turka shi a ina wutar ta balle, a masaka ko a makera? Turka turka kare zai bambance maka tsakanin zaren da kuma abawar. Jikokin Mai Gari zango na biyu.
Wallahi figata kake kamar jirgin ƙasa ranka, dan Allah ka tsaya.
Sadiya ta ado, kamo ta nan ta ado, yanyanyan ta ado, ga rawar ta ado, ta ado, ta ado.
Dama zuwa kai ka ci abu ana abokinka?
Santa ya harbi zuciyata.
Kana motsawa zan harbe ka wallahi.
Tsugunna ta rama dukan da ka mata. Tsugunna.
Kun kashe shi.
Jikokin Mai Gari zango na biyu, shiryawa Zaradin A Aston.
Dama mun zo ne akan magana aure na da DJ.
Maganar auren DJ ba za a baka ba, ka fita daga wannan layin.
Aure mu da ke babu fashi.
Allah shine ruwa ba hadiri ba.
Dan Allah ka daina son wannan bintun.
Wallahi mai gari ba za ya da ba.
Ke yanzu ki zo fara ki dinga ranka da masifa.
Sai ka riƙe ni. Ina yi magana su ba su da hankali.
Ku ta lukutar shi inda Halima ku kashe shi. In samu in je in yi rayuwa ta ta DJ ni ne kaɗai.
Jikokin Mai Gari zango na biyu zai da muku ranar Talata 4 ga watan Fabrairu da misalin ƙarfe 8 na dare.
Dan ara mu na ofar da taku. Ka dan illata shi tukunna. Ko nawa ne zan biya?
Waye gaya muku ina siyan abu a ƙauyen nan?
Lokacin da ne daba tsagwaranta tsakanin Yakasai kan tudu zuwa Mandawari, na kashe musu 'ya'ya sun fi 1000. In kaji ana fir'aunan ƙarshen zamani, to na shi kataras.
Hai, ƙarya ne!
Labari da kuma bada umarni Mujahid M Soja.
Wai Audi, me kake nufi ne wai haka? A wuka ce fa.
Sai ku yi subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mu mai suna M Soja Concept.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata.
A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
In kika ci kifin nan sai na miki mugun duka.
Ya za a yi budurwa ta jangala wadda nake ji kwal da ita kadai a ƙauye nan ka ce za ka make ta da ice?
To wace ta zo ta satan min kifi?
Ke da na sa miki data, kika ce ba za ki fita ko ina ba, to me ya fito da ke?
Ba datar da ka sa min ce ba, ba ta da kyau tun kafin in kunna ta ƙare. Ni da gaskiya in kana so na ka sa min data mai inganci.
To ni ko a ina zan samu data mai inganci a garin nan?
Haza Abu Data shine amsarka.
Haza Abu Data?
Kwarai kuwa. Idan kuna buƙatar wannan application ɗin, za ku shiga Play Store ko App Store domin ku downloading ɗin wannan application ɗin domin samun data mai inganci da rahusa.
Kwarai kuwa, na samo shi. Haka zalika naga za ka iya siyan kati na kowane irin network.
Haka zalika kai tsaye za ka iya biyan kuɗin wutar lantarki a cikin manhajar Haza Abu Data.
Bugu da ƙari kuma, naga za ka iya maimaita biyan kuɗin GoTV da DSTV har ma da StarTime. Duk a manhajar Haza Abu Data.
Ai kuwa naga za ka iya biyan kuɗin jarabawa a ciki, kamar WAEC da NECO.
Haka zalika, naga za ka iya printing katin waya na kowane irin network.
Ga wata garaɓasa da na gani ga duk wanda ya kawo kwastoma. Yana da kaso 5 daga cikin abin da kwastoma ya fara sawa. A lallai data ce mai inganci. A to bari in fara sawa DJ ta. Muga?
Gaskiya wannan data tana da kyau. Har saƙonni sun fara shigowa.
Alhamdulillah.
Haza Abu Data shine zaɓin ku.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lambar waya kamar haka.
Amma duk ran da zan kai wajen mumina. Subhanallah.
Ka watsar. Naga ko safiya yau daga akan suka tashi. Waɗannan kayan shimfiɗarsa ne. Tabarmar da yake kwana kenan. Wannan shine filan da yake tada kai da shi. Wannan mayafin da yake rufa saboda shi TikTok ɗin ba bai bashi kuɗin ba. Ba adaha ga wannan. Ku duba sosai. Mahaifinsa ne kuma mai gidana ne.
La wallahi suna kama. Sak.
Ya salam. Kaman an tsaga kara.
A'a, kamar an tsaga sanda ne ba kara ba.
Sai da gaske fa ne kuna kama da mutumin nan sosai, babanka ne. Shaf dijan. Hey, ƙarya ikon Allah.
Kyale shi, mun ji an maka ƙage. Idan ba ƙarya kake ba ko kuma nan gidan kana tabbacin gidan nan ba gidanku bane, ka kalli ƙwayar idanta ka ce ita ba mahaifiyarka bace.
A'a Aisha, ni fa bana son ƴan kuri, ko ina yaro ba a min ƴan kuri. Haba dan Allah, haba Aisha.
Mara kunya fitsararre, mahaifiyarka za ka kalla ka ce ba mahaifiyarka ba? Dama haka kake kebi ba mu san ka ba? Inna lillahi wa to wallahi yau asirin sa ya tuni.
Amma ke bi kai asara saboda kawai ka zama popular, kawai saboda ka zama popular kake denying iyayenka,
mahaifiyarka, ashe dama haka kake? Wallahi yau sai ka asirin ka fito min da kayan nan.
Duk rana ta da ka tara in faɗa maka yau sai ka rasa su. Aisha, shiga min live, shiga min live.
Munafiki, yan TikTok ku fito, asirin shi ya tonu.
Ga kayan
Ga kayan shimfiɗan shi a munafiki.
Wannan yanzu maman shi ta faɗa mana akai yake kwanciya.
Ku ne ba kwanta shi
mutumin da ke shin la ilaha illallah akan sofa yake ce mana kullun gidan
munafiki, munafiki, munafiki.
Ga shi da hoton baban shi aka nuna mana.
Baban shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban ku fito ku gashi baban shi suna kama kamar an tsaga kara. Munafiki gashi. Munafiki.
Yau sai asirinka ya tonu, sai mun ganka.
Ka buɗe fuskanka a ganka sosai mana, ai kuma baka buɗe fuskanka ba mutane sun san kai ne.
Assalamu alaikum mutane, gashi nan munafiki, ga gidansu, ga duk wani iskanci da yake yi, ƙarya yake yi, ya ɓoye.
Aisha, haska min gidan nan su gani, haska min sama sauran gidan nan.
Gashi ko ina sai sun gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai shi dan wanka dan gayu munafiki. Sai ma an ƙara nunawa. Aisha, buɗe su kwasi, buɗe su.
Dan Allah ku diba ku kalla.
TikTok. Ah. TikTok, N TikTok, ah, N TikTok, N TikTok, TikTok, N TikTok, ah, N TikTok, N TikTok. La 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 la, ban kiri kaina da malam ba, ban ce da TikTok haramun ba, ban ce a daina TikTok ba, abin da ake ne bai dace ba, abin haushi shine wai ba ma 'yan mata ba, matar aure za ka samu a gida tana TikTok. Yan TikTok, yan TikTok, yan TikTok, yan TikTok.
Allah raba mu da aikin nadama, zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye. Yan TikTok, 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 yan TikTok.
Bluetooth mode.
Sweetheart, zan ɗan yi bidiyo a TikTok kuma da ƙara, ina fatan dai ba zan takura maka.
A ki yi abinki, ba matsala. In kin gama ma ki shiga cikin ɗaki ki ci gaba da abubuwan da ke. Dama ni akwai abubuwan da nake masu muhimmanci a nan.
Yawwa, kai, wow. Gaskiya Ahmad.
Gaskiya ni dai in har ba za ki zo goben nan ba, kin san raina zai ɓaci. Ko kina da buƙatar ɓacin raina? Yawwa. So yanzu in tura miki da address ɗin ko? Yeah. Oh, wallahi I love you too. And I miss you, my baby, baby. Woo, kai!
Shuta, wace sabuwar yankan raken ce ta haɗu?
A'a. Mutuniyar ka ce Bili.
Bili.
Ƙwarai kuwa.
Yarinyar na ta yadda ta biyo ka kwata mayanka?
Algon, in gaya maka, yarinyar tana mutuwar sona. Tana mugun sona, Algon. Don haka ina so na yi amfani da damata in cimma bukatata ta farko kafin ta biyun.
Wan bugu wan ɗauka. Gaskiya shuta ka kai wani ƙadamin da sai dai kawai sai du'a'i.
Kai, miƙo min shishan nan.
Wata tafiya ake da ba gaskiya cikinta, wata tafiya ake da ƙarya yawa cikinta, wata tafiya ake da cin mutunci cikinta.
Allah raba mu da aikin nadama, mu zillewa dukkan husuma, alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye.
Hello? Hello, babe. Hau WhatsApp in tura maka sabon bidiyon da na yi yanzu.
‘Yan TikTok, ‘yan TikTok, ‘yan TikTok,
Ok, to fine.
‘yan TikTok.
Ka hau ɗin sai in tura maka, kar fa ka manta. Goben fa ka zo da rana. To shikenan, zan tura maka address ɗin ta WhatsApp. Ok to, I love you.
Ban ce a daina TikTok ba, abin da ake ne bai dace ba. Abin haushi shine wai ba ma 'yan mata ba, matar aure za ka samu a gida tana TikTok.
Suwaye suke kiran malam ne? Suwaye?
Mu ne.
Eh? Suwaye suke sallama da malam?
Mu ne dama muke neman malam.
To, ya san da zuwan ku?
A'a, bai san da zuwan ba, kawai zuwa muka dai ya dan mana bayani akan wani abu da ya dan shige mana duhu.
Kamar na me?
Kamar maganar auratayya.
Kamar ya harkar auratayya?
Ka gane mana.
Kuke neman me?
Muke dan neman ƙarin ilimi dai haka akan harkar.
Ka ce min fatawa kuke nema kawai.
Yawwa, fatawa, fatawa.
To kai ga ka ustad, amma baka karance karancen littattafai irin su Ishimawi, Ahalari, Risala, Izziya, Arsali, Ba'ili, Salma Gandi, Ibn Majah, Qira'atul Musawwara, baka karanta tauhidi bane?
Duk na karanta, amma duk da na karanta yana da kyau a ce yanzu in ƙara samun wani ilimin. Ai shi ilimi baya kaɗan.
Su Ishimawi duk baka karanta ba?
Duk na karanta, ai in ƙara samun wani ilimin, ka gane mana.
Izziya. Ita wannan ɗin matarka ce? Eh?
A'a.
Ba matarsa ba ce ke?
Budurwarsa ce.
Bume? Budurwarsa? Baki aure ba ne?
To magana auren muka zo yi.
To me yasa baki aure tuntuni ba boko?
To wai malam ya haka? Ya haka mu da muka zo neman malam kuma ka zo ka dinga ishe mu da wannan tambayoyi haka, ya haka ne?
Kin yi diploma ne?
Eh.
Eh?
Na yi.
Kisan boko? Amma ai kin yi.
Malam ya haka, kai da muka zo wajen malam ya kuma wannan tambaye tambaye haka?
To ina zuwa. Kin yi NCE?
Na yi.
Kin yi NYSC?
Na yi.
Da Allah kar ku damu, ni ma kamar fatawan nake nema. Ai ka san shi mai tambaya ai bai fi ilimin sani ba. Tambaya ai mabudin ilimi. Wai da Allah in tambaye ki dangane da jami'a da zaka ji an ce yau jami'a an haɗa maza da mata a jami'a. Hall ɗaya kuke kwana ko a'a hall ɗin maza daban, hall ɗin mata daban?
A hall ɗinmu daban-daban ne.
To in an je wajen karatu kuma desk, kun san ai desk na zama, kujera ku ɗaya?
A'a, ba ɗaya ba ne.
To kuma a haka irin haka ba kya irin kyallarowa, kun san jiki da jini, ki ga wani ya miki.
Wai ya haka ne, mu da muka zo gurin malam irin wannan
A aran hanya ba a aran hanya ne? Ba a aran hanya? Ha? Ai kai ka taba ganin an haɗa maza da mata ka ce an zauna lafiya? Duk inda aka ce da namiji da mace sun haɗa haka, na ukun su shedan ne, komai zai iya faruwa, ya fatawa ce.
To mu fatawa kawai muka zo nema. Kirawo mana malam din, fatawa kawai muke so.
Ikilasi.
A ba mu iya fatawar ta ishe mu.
An taɓa yin ciki a jami'a?
A'a, ba taɓa yi ba.
Cikin shege.
Yawa. Halifa, kana ji na? Yawwa. Da Allah isauri, akwai caji wayan nan ko? Dan na san jiya kwana kai kana danne danne. To, da Allah abin da nake so da kai Halifa, akwai wasu da suka zo gurin malam yanzu. Eh, na akwai wani abu da na shirya, kawai kai dai ba ruwanka. Kawai ka laɓe. Kawai duk abin da ake kawai ka ɗaukan mun komai. Eh, yanzu zan fito, ina fitowa kawai ka da ka kunna waya kawai ka kira ni. Da na ji kawai ringiton na san kai ne. To zan fara zuba, zan fara cin mutunci, zan fara wulakanci, kawai kai dai kai mun recording. Ina fatan insha Allah wannan in dai muka dora shi a TikTok a wannan satin, insha Allah za mu ƙara iban followers. Na gode, na gode Halifa.
Baby, baka gajiya da kallo na.
Baby, ai ina mai tabbatar miki idanuna ba za su taɓa gajiya da kallon kyakkyawar fuskar nan taki ba.
Dakata baby, gaskiya ka fiye zuga.
Kamar yadda a kullum kunnuwana ba za su taɓa gajiya da kyawawan kalaman da suke fitowa daga bakinki ba. Ke ɗin ta daban ce, tamkar iskar da nake shaƙa. Kin san ko ba zan taɓa rayuwa babu ke ba.
Yanzu dai na san ka gamsu ina son ka.
Well, tabbas na yadda kina so na, amma ba kamar yadda ni nake ƙauna ki ko?
Ban san me zan maka ka gane san da nake maka yafi wanda kake min ba. Ina son ka sani zan iya komai saboda soyayyarka. In na ce komai, to ina nufin komai.
Baby, komai fa kika ce. Kin san wani abu? To kanki nake so.
Ai ka riga ka samu tunda na mallaka maka zuciyata.
To shikenan. Tashi mu je bedroom.
Bedroom kuma baby? Ai ina ganin ma ya isa.
Amma fa kin sani babu yanda za a yi falo ya biya buƙatar da ba tashi bace, wata buƙatar ai sai gado.
Ban fahimci abin da kake nufi ba baby.
Ah, kwantar da hankalinki. Ya na ga hankalinki ya tashi. Ah, ko da ma ƙarya ke da ke cewa za ki mallaka min komai.
Da na ce zan iya komai saboda kai, ba ina nufin mu zo wannan gaɓar ba. Da na ce na mallaka maka kaina, ba ina nufin ɓata budurcina ba.
Ah, kakki mai da ni ke tiwai mana. Wai kina nufin baki taɓa sanin ɗa namiji ba? Duk wannan cashewa da rairayin da yake on TikTok? Ha?
Wallahi ban taɓa kusanta abin da kake faɗa ba.
To in tambaye ki. Yanzu akan soyayya ta ba za ki iya min komai da zai faranta min zuciya ba?
Baby, ba haka ba ne, kaga abin da baka taɓa ba. Dole za ka ji tsoronsa.
Saurara, me abun tsoro a ciki? Me ya sabo, me ya bako? Wani abu ne very smooth. In dai kina sona kina ƙaunata, to ki faranta min zuciyata. Ah, kai ki damu kanki. In dai ba za ki iya biya min bukatata ba, to ga hanya nan. Kuma ina buƙatar ki da ki goge ki deleting ɗina a zuciyarki. Bayan zuciyarki ki deleting ɗina a cikin wayarki.
Don Allah baby, ka san ina son ka.
Da Allah dakata, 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 da Allah. To ai ni ban ga soyayya ba. Look, just take yourself out from this house, you know? Ba kya ji ne? Ki tashi ki fita na ce. Ga hanya nan. Ki tashi ki tafi. Na ga kin tsaya. Okay, you have only two options. Ko ki fita waje, ko ki je bedroom. Wanne kika zaba?
To ka yi haƙuri. Na amince in dai hankalinka zai kwanta. Ka daina fushi baby.
TikTok.
Nishaɗi zalla, farin ciki, ba ruwanmu da bakin ciki. Alhamdulillah.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Gauraya idan ba ku manta ba shiri ne da aka tsara shi domin kawo muku masu fashin baki nazarin fina-finan Hausa tare da tsefe zare da abawa akan jaruman da suka fi burge su ko kuma saɓanin hakan, duk ba tare da cin zarafi ko aibatawa ba, face hujja gamsasshiya abin dogaro. Jama'a, sunana Tiwa Shaban, ku biyo mu.
To, sarki, wato ina nufin Ali Nuhu kenan. Na san cewa gaba ɗayanku kun sani cewa shi Ali Nuhu actor ne, kuma script writer ne, haka kuma director ne. Akwai yanayin yadda yake ɗaukan kanshi da ji da kan da baya taɓa iya saukewa.
Ya zo tun daga abin sirri su tsohon Dijangala na farko da aka yi ba sabo ba, ya zo har su Sangaya, har yayo sama-sama, za ka dinga ganin akwai transformation.
To rayuwa da ɗaukaka, farko da na fara sana'an nan, na roƙi Allah ya bani ɗaukaka.
Kusan kana fitowa a cikin fina-finai kala daban-daban daban-daban, kuma kakan taka rawa kala daban-daban daban. Wala Allah mai kuɗi ne, wala Allah talaka ne, wala Allah ɗan daba ne, wala Allah mai tausayi ne. Amma sai aka ce kai a kullum askin da ke kanka baya canjawa. Ko wani irin rawa za ka taka, wannan askin dai da kowa ya saba gani Shi ne kake amfani da shi. Akwai wani sirri ne ko kuma a'a, ya abin yake?
To.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمات. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa neman ilimi dole ne, farilla ne akan duk mutumin da ya ansa sunansa musulmi, akan duk matar da ta ansa sunanta musulma. Da wannan dalili ne yasa muka zo muku da wannan makaranta tamu mai suna Miftahul Ulum, wanda za mu riƙa koyar muku da karatuttuka na addini, wanda za ku san addininku, ku yi shi kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko manzon Allah ya koya, ku yi shi yadda aka ce. Wa'annan littafin da za mu karanta muku su ne: za mu karanta muku ƙawa'idi, za mu karanta muku hadari, za mu karanta muku shimawi, za mu karanta muku arba'una hadisan da kuma ragowar littattafai na addinin musulunci, wanda sai an yi karatunsa ne za a iya bautawa Allah kamar yadda ya ce.
Wannan dama ce a gare ku matasa, 'yan mata, har ma samari, kai har ma manya-manya.
A duk inda kake a faɗin duniya, ta hanyar WhatsApp kawai muke koyarwa. Ga duk mai buƙata, muna karɓar ɗan kuɗi ƙalilan ne a hannunsa wanda bai taka kara ya karya ba, kuma haka zai koyi addininsa a cikin wannan makaranta tamu.
Ga duk masu buƙatar wannan dama, za ku nemi mu ne a wannan namba kamar haka. Muna godiya sosai.
Laraba mu da aikin nadama, zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye. Yan TikTok.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwa kenan. Yau bariki an daina zuwa gidan bariki a je ai bariki. Bariki ta dawo unguwanninmu, bariki ta dawo gidajenmu, bariki ta dawo saurayenmu. Yau an wayi gari ba kunya ba jin tsoron Allah. Wai yau an wayi gari wani bayan Allah ne ya zo kiri da muzu, bai ji kunya ba, babanmu malami ne, wai zai bashi 2000 ya bashi aron soro ya zo ya fasikanci. Allah ya la'ance ku, ku ba mutanen kirki ba ne, ba za ku ga daidai ba wallahi. Ku ji tsoron Allah. Ga ka ga gemu, ka zubarwa da masu gemu mutunci, ke kuma kin zubarwa da ƴan uwanki mata mutunci. Abinda ake sani da mace, kamun kai da mutunta kai da satarta kai, kin wulaƙanta kanki. Wannan wata irin rayuwa kuka ɗaukar wa kanku? Ku ji tsoron Allah. Ki duba ki ga wayar da kike hannunki, Samsung mai littafi. Aikin me kike zaki sai waya Samsung mai littafi? Aikin me kuke aikatawa? Ka ji tsoron Allah. A haka kamar zaka ja limanci. Ba wata fatawa, wannan lalata za su, lalata za su. Ku zo nan, ku zo nan. Inna lillahi, suna neman soro za su yi lalata. La ilaha illallah. Wannan wace irin rayuwa ce? Wace irin rayuwa ce muna mutane suke? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wannan bidiyon dole ya trending.
Alhamdulillah. Kai mutumi na zo mana. Kai ka ce wannan ba za a samu followers ba?
Ai ba komai na ɗauka.
Kana Ka samu komai?
Komai na samu.
Haccin mutuncin da ne musu.
Duka komai. Wannan bidiyon dole ya trending.
Kai, ka san ƙarfe nawa za mu ɗora shi? Kamar 8.
Ai ka faɗa.
Mu gani?
To.
Nuna mu ga.
Bari.
Mu zai wannan abin sai ka ce ba hukuma a garin? Haka kawai haka ake yi? Wallahi ba zan bar shi ba sai na ɗau mataki. Sannu fa.
Kai, la ila.
Ya faru?
Dan malam. Wallahi ka ga na muta ban da recording ba. Amma ka yi haƙuri, ba da gangan ne ba Allah.
Kai ba ƙaramin tsinanne ba ne kai, la'ananne. Ba za ka taɓa yin albarka ba.
Ni din?
A inda albarka ma take ta yi gabas, kai kayi yamma. In banda wanda baya neman albarka. Ka duba fa ka ga tozartar wadda ne wa muminai bayan Allah salihai, Wanda ba su ji ba ba su gani ba. Allah yana kishin bawansa kuma ya karrama ɗan adam. Na tozartar da su, na wulakantar da su, duk ba su ji ba ba su gani ba, kawai saboda neman followers. Ashe kai da yake kai ba ɗan gidan arziki ba ne, baka taso a gidan arziki ba, ɗan gidan tamummuni maiya ne kai. Shi in ba ɗan gidan tamummuni ba, me yasa za ka yi min haka? Iya Wannan yanzu na je ranar gobe alƙiyoma, me zan ce da Ubangiji?
Manta ba ne ba.
Na tozartar da bayinsa.
Yau aka saba?
Ai duk mai tozartar da bayi, wallahi ƙarshen sa ba zai yi kyau ba. Duk abin da ka jefa wa mumini kalma, wallahi ka ce yana aikatawa, wallahi ko da yana aikata, in dai ba shirya ka neman man ba, wallahi tallahi wannan abin da yake aikatawa sai an same ka da shi ko an samu zuri'ar ka da shi. Duk ido na ya rufe, ina sane na ci mutuncin bayan Allah saboda neman duniya, amma ba kai mun rikodin ba.
Na taɓa ma haka? Haba ɗan malam. Kai.
Nan kwani nan.
A me?
Kawai nan.
Me zan ba? Haba, haba Bala.
Ka ta nan.
Haba Bala.
Ka ta da kuɗin ka aka siya. Ba live ne ba. Ne wulakanci na tozartar da al'umma na samu kuɗi.
Muka yi dai.
Ka siye ta ba.
To ai Ai ba kai kaɗai ba ne ka sai waya.
Ta ce. Na kore ka, na baka kuɗi.
A ciyama, kana haka. A kana haka. Dan kudurar, dan hayatan, kai haƙuri. Kai haƙuri ka ce maka. Ni in na rabu da kai ba sai ya zan yi ba. Dan kai haƙuri.
Cin amana.
Ba dan ganin abun nan ba. Haba ciyama.
Je kawai. Wanda ba ku gaji arziki ba. Ba arziki a tare da ku.
Dan malam sai ma.
Duk wannan surutun da na yi da wannan wulakancin da na yi wa bayan Allah wanda ba su ji ba ba su gani ba.
Ya haƙuri.
A jira, a jira, a jira, a jira sai gobe. Rabuwar mu da ita sai gobe da ba ta da gobe. Haƙurin ta da ni shi ke sani in ce gobe. Sai ka ji na ce gobe. Walla ni ba na so. Yanda nake ƙaunar ta a zuci zan ba ku labari. Ka bar shi na fasa ma, na ce na fasa ma. Sai bayan kun girma, kun bar nema na ma. Sai dai neman nema, kusan neman nema. Sai in tuna.
Kai! Kai! Ai Alhaji, bidiyon nan yayi sabon taku kenan. Abokina, in gaya maka ko, sabuwar mota daɗin hawa gare ta. A ce kai ka ɓara leda.
Sai yanzu tunani na kawo. Kana nufin wai daga jirgin ruwa sai wajen ka kenan? Kai ka fara buɗe ta leda?
Tasma kuwa. Amma ka gane ko, yanzu ba wannan ba. Tunda buƙatar mu ta farko ta riga ta biya, sai mu kalli buƙatar mu ta biyu. Bilkisu da kake gani, babanta ba ƙaramin mai arziki ba ne. Kusan a garin nan in za ka lissafa masu kuɗi na ɗaya, na biyu, na uku, to ba zai gaza nan wurin ba. Don haka amfani za mu yi da damar mu. Ka gane ko abin da nake mai amfani da damar mu, yadda wannan buƙatar ta biya, mu ga cewar yaya za a yi, tunda tana bala'in sona kuma tana bala'in jin tsoro na. So da haka duk abin da na gaya mata za ta yi. Kaga sai in san ya zan kyarta mata, ya za ta sato mana kuɗi daga gidansu, ko kuma ma kaga ko ta sato ATM na babanta. Ina da digital expert da za mu yi hacking, mu tracing, mu penetrating, mu shiga mu kwashi dukiya.
Amma fa a zahirin gaskiya Shuta masifa ne kai. In dai har wannan haƙar ta cima ruwa, na san cewa za mu fantama.
Ka gane ko? Karka damu Algon, za mu sarara. Amma gaskiya this time around is going to be 50-50. 50-50 za a raba. Idan har baka gane ba fa abin da nake nufi 50-50, ina nufin wato kaso 50 da ni da kai za mu sha dabgi. Kaso 50 kuwa, to kaga iyayenmu suna da buƙata, muna da ƙanne, su za mu kashewa, musamman ma kai wanda kaga ƙannenka ko makaranta ba sa zuwa. Aƙalla mu yi aikin Allah a ciki. Ko ya ka gani?
A zahirin gaskiya Ba zan gaji da yi ma godiya ba a kowane lokaci. Duba da yadda kake lura da rayuwata, komai nawa kai ne fa. Kuma hakan ta ƙara wanzuwa akan iyayena, ka ɗauki nauyinsu. Ga ni, ga kuma iyayena. Ban san ma irin godiyar da zan maka ba.
Algon, Algon, Algon.
Big boss.
Oui, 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 oui.
Salamu alaikum.
Mutum nawa ne suka yi arziki da TikTok ɗin?
To. Salamu alaikum.
Zo, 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 zo. Zo, zo nan. Shiga ciki ki faɗa Bala ina nan a ciki. Ki ce ana sallama da shi. Kar ki ce masa 'yan sanda ne, kin ji ko? Kar ki fara faɗa. Ki ce ana sallama da shi.
Wai ka je ana neman ka.
Suke neman wa? Mutanenmu ne, 'yan ɗaukaka ta zo. Har an fara zuwa gida nema na. Ƙara shafa kaina.
Ko kai mun karo.
Albarka. A'a, albarka ki nake nema.
Ka mun dai karo.
Kuma me yake so in siyo miki?
Rago ka zama.
Me yake so in siyo miki?
Kayan kwalama.
Zan samo miki.
Tunda ina ba na so.
Zan siyo miki.
Ka sake.
Zan kawo miki kazar ɗan gwashalo.
Ba na ci.
Ma'adalli ɗan garwa ya ce na rena sa haka mai ƙauna bai san atinamar aiki ba ma. Mene muku? Baba! Wayo na yi bakin gamo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yalla kai, mene ne? In je ina? Wallahi zuwa gurin ku ba daɗi, mutum ko da gaskiya wallahi tallahi ya shiga hannunku wallahi sai kun makakare kakare.
Kai, kai, da ganin 'yan sanda ta ɓaci. Yau mutumin ya haƙi ruwa. Komai ta tashi oho. To kaga, bari ni ma na nutsu in ɗauka saboda ni ma na yi trending. Daga an ware da shi, dama na buɗe sabon account. Sai in saka akan TikTok ina, ni ma na fara trending. Za ga yadda ake bala'i ba ka kore ni ba.
Inna lillahi wa inna, baba, yau ga ta nan ta zo, ki cece ni, ki rufa min asiri. Wallahi mutum ko da gaskiyarsa ya shiga cikin hannun wayannan bayan Allah, sai dai Allah ya fitar da shi. Ko a cikin ku akwai nagari, akwai Wayannan nagari ne.
Kamar shiru ko yaya. Haka shi ya fi maka. Allah kenan da baya bacci. Ai na ja maka kunne, na yi, na yi, na yi ka bari ka ki ko? To kaɗan ka gani.
Iye?
Idan kuka tafi da shi ba na son ya dawo.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni zaki wa haka?
Nayi.
Ni zaki wa haka?
Nayi. Ko da abin da zaka yi, kaga irin ta ko?
Ki ci min mutunci a gaban su. Ki ba da ni.
To da abin da zaka yi?
Kina neman gamawa lafiya kuwa? Kina neman albarka ta?
To kun ji ko? Kun ji da kunnen ku?
Ku yi haƙuri don Allah ke. Yalla bai.
Albarkarka? Ni zan nema? Ni ban haifa agwagwa bace ba, ban haifi ɗan da zan bi shi ba sai dai ya bi bayana.
To wallahi ko zan bi ki sai na bi Allah. Yalla bai. Dan Allah ya taimaki dangin matarka. Kina mahaifiya ta ki mun haka. Kar ki ƙara kula
da kai da kar wallahi ya dawo mun nan.
Kar ki ƙara shiga harkata.
Kai ya dawo mun.
Dan iyayen ku ina za ku kai?
Assalamu alaikum, sunana Darakto Mujahid M Soja wanda yake ba da umarni a cikin wannan shiri na 'yan TikTok Sabon Salo. Domin jin yadda abubuwan za su ci gaba da wakana musamman a kamfani na na M Soja Concept da na kawo muku shirin Jikokin Mai Gari, yanzu kuma na zo muku da 'yan TikTok Sabon Salo, sannan zan dawo muku da shirin Jikokin Mai Gari zango na biyu. Idan kuna so ku ci gaba da jin wasu abubuwa musamman bayanai ga yanayin fina-finan da za mu dinga saka yaushe ne in mun je hutu ko za mu dawo, za ku iya following ɗina Instagram ku rubuta Real Mujahid M Soja, a Facebook kuma Mujahid M Soja, a TikTok Real Mujahid M Soja, a YouTube kuma M Soja Concept. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai ba da maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido.
Kowanne muna iya ba da shi da yardan Allah kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗauke wa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Ɓangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci, amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa a duk inda kuke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula. Ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula. Ga ƙarfi da inganci, ga juriya wajen aiki. Daure ka sai wannan, ka kora duk matsala. Ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula kwai ƙarfi, ga batiri tebula ga inganci, ga batiri tebula. Idan batun kaɗan ga firiza ne, ga wanda zai ɗauka. Ga batiri tebula. Mai buƙatar maganan ba sai mun bidiyo call sannan ka tura oda. Usman Sanda Palace.
Samari 'yan TikTok ku fito, 'yan mata 'yan TikTok ku fito. In ba ka so ka ga muna posting sai ka ɗaga wayar ka siyar.
Samari 'yan TikTok ku fito, 'yan mata 'yan TikTok ku fito. In ba ka so ka ga muna posting sai ka ɗaga wayar ka siyar.
Nishaɗi zalla, in koyaushe nishaɗi zalla. Farin ciki. Nishaɗi zalla, mu muke nishaɗi zalla. Farin ciki. Ba ruwanmu da bakin ciki. Alhamdulillah. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai ka huta malam. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu followers. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu more likers. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai ka huta malam. In ka ci kai, ka ci kai,